Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wata gagarumar tattaunawa da aka yi da Lukman na cikin shirin Labarina, inda Lukman ya bayyana yadda ya tsinci kansa a cikin masana'antar Kannywood da kuma sha'awar da masana'antar Kannywood take bashi. Haka zalika shine dalilin da ya sa ya ce shi ma sai ya shiga harkar Kannywood kuma ya zama actor a ciki, inda a yanzu haka yana ɗaya daga jaruman da suka yi popular a shekarar nan da take ciki wacce za ta wuce. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan hira da za ku ji ta Lukman na cikin shirin Labarina. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. To ga cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a yanzu haka, sai ku saurara.
Kannywood, amma me yasa ka kasa auren ko ɗaya daga ciki? Waye ya ce? Ba zan taɓa cewa ga wata Kannywood ban taɓa soyayya da ita ba, babu. Ana tambaya Yusuf Sasin yaushe aka samu kai a Kano. In zan iya tunawa cewa Kano na samu kaina ne a 2017 bayan na kammala NYSC a garin Nasarawa, Keffi. Ana kiranka da Sasin, a ina aka samu Sasin? Sasin gaskiya suna ne mai dogon tarihi. Akwai wani zaɓe da ake yi na rana wanda ake ce mishi zaɓen rana. Ina ji yaran yanzu ba su san wannan ba. Za a ringa faɗan suna a lokacin a ce wani yana kusa da akwatin rediyon sa matsayin ina gaida wance, ina gaida wance, a gaida wance. To muna yara ƙanana lokacin. Akwai wani mutum sunansa Sakasin Rimin Kebe. To Sakasin Rimin Kebe ana yawan faɗansa. To na irin tsokanan nan da suka ba na so sai ake gaya min Sakasin, Sakasin, Sakasin. To sunan ya faro daga gida, da ya fito waje wanda ba su iya faɗan Sakasin ba kawai sai suka mai da shi Sasin. Ga wata tambaya, wannan ba zan amsa ta ba gaskiya. Sai da ana tambaya ta wai dan ƙara aure ne. A baya wasu daga cikin producers sun so ka da harkar fim saboda ka kasance abokinsu, daga baya kuma da kanka ka kawo kanka, ya abin ya kasance? Eh, haka ne. Akwai namba lokacin da Malam Aminu Saira muna tare da shi da su Ibrahim Goruwa da su Kamal S Alƙali suke min tayin fim ba ma kamar Labari. Amma ni wannan abin na sha faɗansa kullum, amsar da zan bayar ni ina so in ƙara wa mutane ilimi akan wannan amsa, kuma ni kullum tana ƙara min imani wannan abu, saboda lokacin da za a fara Labari na, Malam Aminu Saira ya same ni ya ce min ka zo ga wani kuma ka zo, ce Allah kiyaye ni in yi fim ba zan bi wallahi. To not knowing cewa zan zama ɗan fim daga baya. Suka tafi suna ta fim ɗinsu lokacin man je gurin ina ta dariya ina ganin yadda ake yi har aka tafi shekara ɗaya. To bayan shekara ɗaya da wani abu sai kawai mai tunanin cewa ni garin zan shiga fim da karan kaina. Sai na fara fim, wani fim wani kwarto na Nazifi Asnanic, wani kwarto sunan da yake ban dariya. Da ne wani kwarto kuma sai aka ce min Malam Aminu Saira na kira, ya ce min ina wannan role ɗin da ce ne na Labari na a matsayin da kuma ce eh, to har yanzu shi za a yi wannan satin, in kana da lokaci ka zo wani ba. Ina da ɗan mata a kan, amma me yasa ka kasa auren ko ɗaya daga ciki? Kuma tun kafin ka fara sana'ar kake tare da su, waye ya fi? Kai mai tambayar da kake tambaya, ka taɓa ganin na da mace a kan a tsakanin da Allah? Ku daina sa kalma a bakin mutum. Duk ɗan kan yadda kike gani, mace ko namiji, wallahi a na tun kafin na fara harkar fim nake son ɗan Kannywood, kuma tun ban tunanin cewa zan yi fim ɗin ba duk suke burge ni.
Da mace ko namiji ne aminai na ne. Idan wani abu ya same su zan je, kuma ina ganin cewa idan na shawara ne zan iya bakin ƙoƙari na ba su shawara, amma ba zan taɓa cewa ga wata Kannywood ban taɓa soyayya da ita ba, babu.